Wata sabuwa yanzu-yanzu rikici ya ɓarke da zanga-zanga a ƙasar Burkina Faso da kuma yunƙurin juyin mulki. Idan ba ku manta ba, ana kwana biyu sallah aka kama wani babban malamin addini a cikin ƙasar Burkina Faso. Sai dai bayan kama wannan malamin addini, hankalin jama'a ya tashi matuƙa, musamman wanda suke mabiyan wannan malamin addini, inda suka fito suka yi dafifi suka cika hanya suna kiraye-kiraye ga shugaban ƙasa Ibrahim Traore cewar lalle ya saki wannan babban malamin addini. Wanda kuma ganin haka lalle shugaban ƙasa bai tsaya wata wata ba, ya ƙara tura jami'an tsaro masu tarin yawa, inda ya ce duk iya waɗanda suka fito wannan zanga-zanga gaba ɗaya a kamo su, lalle su ma a tirenantar da su, a sa su kuma aikin soja. Sai dai wannan magana da shugaban ƙasa ya faɗa lallai ta bada mamaki matuƙa, wanda kuma jami'an tsaro ba su yi ƙasa a gwiwa ba, tuni suka shiga suka fara kama waɗannan masu zanga-zanga, wanda a halin yanzu an kama sama da mutum 100. Wannan kuma za mu sa muku cikakken bidiyon yadda suka fara koyon tirenin. Wani ana tunanin nan gaba kaɗan za a yaye su, su ma za su dinga taimaka ma sojoji. Kuma babban dalilin da ya sa Ibrahim Traore ya ce a haka shine inda ya ce tunda ya ga wa'innan matasa lalle jajirtattu ne, ba su da bindiga hannunsu, amma kuma suka iya tunkarar jami'an tsaro, kuma suna son su ƙwace wannan babban malamin addini a hannun jami'an tsaro, wanda kuma kwasan cewar jami'an tsaron nan suna da bindiga. Ya ce duk mutumin da zai iya fitowa irin wannan ƙoƙari, to yana ganin yanzu idan an ɗauki bindiga an bashi, to lalle duk ɗan ta'addan da ya kuskura ya shigo wannan ƙasa, to lalle ana ganin zai iya yaƙarsa ba tare da wani tsoro ba. Dalilin da ya sa kenan shugaban ƙasa Ibrahim Traore ya sa ya aka yi haka. Wanda kuma a halin yanzu baccin an kama waɗancan, to kuma yau an wayi gari wata zanga-zanga sabuwa ta sake ɓarkewa, inda matasa suka fito suna ƙone-ƙone. Lalle suna kira ga wannan shugaban ƙasa ya gaggauta sauka, lalle su ba sa son sa. Kun san dai dama yadda mulkin soja yake, ko da wani lokaci zaka ga wani in ka hau mulki wani ya fito ya goyi bayan ka, sannan kuma zaka ga wasu za su fito su kuma ba za su taɓa goyon bayan ka ba. To sai dai wannan soja lokacin da ya karɓi mulki a wannan ƙasa, dubban jama'a lalle sun fito sun nuna mai ƙauna. To amma kuma dalilin kama wannan malamin addini, wasu da dama sun fara kiran cewa lalle ba sa son sa, wanda kuma irin wannan zanga-zanga lalle ta tada hankalin al'umma matuƙa. Idan ba ku manta ba, akwai ƙasashe da yawa wanda sanadiyar irin wannan zanga-zanga da matasa suke fitowa suna yi, suna cewa lalle ba sa son shugaban ƙasa. To sanadiyar haka lalle ana kifar da shugaban ƙasa, ƙarshe a ƙwace mishi wannan mulki a hannu. Kuma irin haka ya sha faruwa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sai dai ko da wani lokaci za ka ga tun an ce matasa za su fito su zanga-zanga, za ka ga sauran al'umma musamman malaman addini suna fitowa suna kiraye-kiraye cewa lalle matasa su kiyaye fita zanga-zanga, saboda wani lokaci idan kun fita zanga-zangar nan lalle ana yi amfani da ƙarfin mulki, wanda kuma za a iya turo jami'an tsaro ko da wani lokaci su zo su buɗe muku wuta, a ƙarshe su kashe jama'a da dama. Kuma gudun haka shi sa kake gani ko da wani lokaci lalle iyayenmu suke cewa kar mutum ya sake ya fita zanga-zanga. Idan ba ku manta ba, cikin farkon mulki na Bola Ahmed Tinubu a ƙasar nan tamu Najeriya, akwai lokacin da yunwa da rashin tsaro ya addabi al'umman ƙasarmu, inda kuma musamman ɓangaren 'yan arewacin Najeriya, inda a wannan lokaci suka ɗauki alƙawarin cewa za a fita zanga-zanga, amma kuma a wannan lokaci malaman addini suka fito suka kira-kiraye cewar kar mutane su fita zanga-zanga, saboda su sun san menene haɗarin zanga-zanga. Amma kuma mutanen mu 'yan arewa idan su ya rufe a wannan lokaci, su dai kawai abin da suke buƙata su fita su yi wannan zanga-zanga domin ko za a samu sauƙi. To amma a wannan lokaci karke maimakon a samu sauƙi sai a ƙara samun tsanani, inda aka turo jami'an tsaro suka buɗe wuta suka kashe 'yan masu zanga-zanga da dama, aka kama wasu kuma a kai su ofishin DSS a kulle su, wanda sai suka kai kimanin wata 3 a rufe. Da ƙyar ne aka samu a wannan lokaci lauyoyi na kare haƙƙin ɗan adam suka shiga suka fita, inda suka dinga magana da gwamnati har aka samu aka kawo su kotu, wanda kuma bayan an kawo su kotu a wannan lokaci yunwa ta riga ta ci ƙarfin jikinsu, duk sun ƙare, da ka gansu yadda ka san kuɗin guzuri duk sun bushe yadda ka san lawashi. Haka wayannan mutane suka sha wahala matuƙa. A wannan lokaci ma daidai tsayuwa 'yan zanga-zangar nan ba sa iya wa kotu, da mutum an miƙar da shi tsaye za a ga ya faɗi, wanda a wannan lokaci lalle alƙali ce a kai su wajen likitoci su tsasi kyakkyawan bincike a tabbatar shin menene matsalan wayannan matasa, inda likitoci suka gano cewa lalle yunwa ce ta ba su wahala, domin kun san dama hannun DSS lalle ana shan wahala matuƙa. Sai dai ita gaskiya ta da wahalar faɗi.
Na san duk wanda ya je hannun DSS ya dawo, musamman an kama shi da laifin fashi da makami ko an kama shi da laifin fyaɗe ko dai wani mummunan laifi, to lallai fa sai ya ce kai, har abada ba zai ci awon ya koma wannan guri ba, saboda irin wahalar da ake sha a wannan guri. Domin guri ne za a tilasta ma ce lalle laifin da baka yi ba a ce dole sai ka ansa shi. Da dama kuma ana samun irin wannan, duk da dai jami'an tsaron ba wai duka ne kowa yake yin haka ba a jami'an DSS ɗin ko kuma a wanda ba jami'an DSS ba, amma dai akan samu gurɓatattu daga cikinsu lalle, wanda suke wahalar da jama'a, wanda kuma a ƙarshe za ga wani ma wajen wannan wahalarwa a nan yunwa take kashe shi da kishirwa, saboda abinci ma cikakke a baka kaci lalle ba za a taɓa baka ba. Wannan ma alfarma in kai babban mutum ne, to kila ka ɗan samu sauƙi sauƙi saɓanin talaka, domin kun san dama duk irin wannan wahalarwar da ake kowane lokaci abin yana ƙarewa ne akan talakawan mu. Tun da yanzu kuna gani kowane 'yan ta'addan ne idan sun sace mutum suka kai shi daji, da safe a buge shi, da rana a buge shi, da dare a buge shi, sannan wani sai sati ba ba shi ci ba, ba ba sha ba. Dalilin haka ma sai ga mutum ya mutu. Kuma abin da zai baka haushi shine sai ka ga duk wani hadarwar da za a yi mutum a daji, sannan kuma do tilasta ma 'yan uwansa a ce lalle sai sun bada miliyoyin kuɗi sannan a sike shi. Wani lokaci ma sai an ɗauki kuɗin an kai, sai su nuna cewa lalle wanda suka kama yanzu ya riga ya mutu, dole kuma a haka nan za ku sake yin haƙuri. Duk da dai dama da dama irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, malaman addini sukan fito su kira kiraye cewar duk wanda aka yan garkuwa da mutane suka kama ɗan uwansa, kai ya kuskure ce fa zai ɗauki kuɗin fansa ya bayar, tunda malaman addini da dama ba su yarda da haka ba. To amma mutanen mu ko da lokaci idan an kama ɗan uwansu hankalinsa yana tashi matuƙa, ganin cewa yanzu ɗan uwanka yana hannun wannan azalumai, sannan kuma ce kai haƙuri ka ƙyale shi ana azabtar da shi, kai ma kaga ba za ka iya ba, dole sai dai in baka shi, dole sai dai ka haƙura. Duk da kuma lokaci ma za ka ga babu, amma kuma haka in bindigan nan idan suka nuna faifan bidiyon mutum sa dukansa, haka za ka ga ko mutanen mu ne yan kafafen sada zumunta, mai 10,000, mai 5,000, haka za ka ga an haɗa lalle har a samu a ceto mutum daga irin halin da ya shiga. Saboda wa'annan azzalumai an san cewa da sun kama mutane in babu kuɗin kai ɗaya suke kashewa, to lalle da damuwar da sauƙi. To amma matsalan ba kasha za su yi kai tsaye ba, saboda idan suka ce za su ta haka, to kullum za su dinga ɓata lokacinsu ne ko ba ta samun komai ba. To shi yasa kake gani ba su kashe kai tsaye ba, sai su nuna bidiyo a kafafen sada zumunta sa dukan mutum, wanda kuma idan an ga haka sai a ce to ai ƙoƙari lallai a taimaka a kai wannan kuɗin fansa domin a samu a sike shi. Lallai haka tana faruwa ba su ɗaya ba su bi ba. Don Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don kalla.
A ƙasar Burkina an kama wani babban malami wanda ake ce ma Imamu Kindu. Wannan malami ya yi wasu magunguna waɗanda suka jayo gwamnatin ƙasar Burkina ta kama shi ran maraicen sallah, ranar Arafa. Akwai wasu magunguna, wani sharuɗa da shugaban ƙasar Burkina ya aza na cewa a bar yin sallah bisa tituna, kamar a zan yin sallah bisa ga cikin masallacin nai, a bar bara titi, kamar a bar tare tituna in ana sallah, saboda ƙasa tana fama da kamar tashi hankali da sauransu na ta'addanci da sauransu. Kenan wani ba a san lokacin da zai towa ba, amma a zan yin sallah cikin masallacin ne kamar wadda ita ta faɗi. To shi wannan malami kamar yayi wasu magunguna masu zahi dangane da wannan mesure da ita ta ɗoka. To inda kuma gwamnati ta ce ƙasar Burkina ba ƙasa ce ta duka musulmi ba baki ɗaya. Abinda ake yi, Saudiya ƙasa daban, ita kuma Burkina ƙasa daban. To ya ja cece kuce dai har aka yi zanga-zanga mai yawa. To daren jiya akwai wasu mutane mutum 80 suka tai suka ce sai sun yi libérer wannan malami, sai sun hiddo shi. To shine ikon Burkina su kuma suka kama su, suka ce tun da kuna da ƙarhin da za ku zo ku yi libérer malamin ɗin, to bari a samu ku tenue ku yi libérer ƙasa, tun da ƙasa na fama da ta'addanci. To shine ga sunan wannan mutane kuwa ganin an aza musu, an samu su tenue, ana koya musu, ana entraînement ɗinsu, su tahi wajen za su tahi tare da sojoji. Daga yanzu sun zama sojoji, kuma za su tahi tare da sojoji duk yaƙin da ake cikin ƙasar Burkina. Kun ga abin da aka yi ƙasar Burkina kenan. To Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala, Allah ya daidaita al'amuransu, kuma Allah ya sa su gane ma juna. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya sa su gane ma juna. Wannan kun ga ga suna an kama su, an samu su tenue, an ce dole za su tahi su ma a yi yaƙi tare da su, tunda za su iya su zo da ƙarhi su hiddo imam. Abin da ya kamata, kira ya kamata a yi da cewa a hiddo wannan malami ya komo cikin iyalin shi, amma a tahi da ƙarhi, iko ba a tahi mai da ƙarhi. To Allah ya ba da zaman lafiya. Ƴan uwa, ina muna fata alkhairi.
Mun dira akan mai suna Rabi'u. In dai sunanka Rabi'u, Ko kuma kana da ɗan uwa mai suna Rabi'u, dan Allah ɗan uwa yi ƙoƙari tura masa wannan bidiyon, kai ma ka tsaya ka saurara, wataƙila ka amfana ko kuma ka ƙara da ilimi a cikin wannan bidiyon. Idan sunanka Rabi'u, ka auri mace mai suna Hauwa'u, auren gidan bakwai Sa'idi. Idan ka auri mace mai suna Rashida, Rashida kenan, auren gidan bakwai. Idan ka auri mace mai suna Zainab, auren gidan bakwai. Hauwa'u, auren gidan bakwai. La ilaha illallahu. Ita kuma Khadija, auren zai kasance auren gidan biyu, auren gidan kuɗi. Ita kuma Shamsiya, auren gidan biyu, auren gidan kuɗi. Adama, auren gidan biyu, auren gidan kuɗi. Ɗan uwa, barin baka haka na mai suna Adamu. Mu je kan wani sunan. Za mu ci gaba da kawo muku sunaye. Wannan mun tsaya mun yi tabbataccen sahihin ingantaccen bincike ne yasa muka fito muka faɗa, ba mu da shayi akan abin da muka faɗa, don mun tabbatar da gaskiyar abin da muka faɗa. Duk masani ya san abin da muka faɗa gaskiya ne, ba wai son zuciya ba ne muka faɗa. Yan uwa, yan uwa, ai sharing dan manzon Allah, ayi liking, a cika mana comment section da sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake son jin irin wannan bayanin, a da sunanka da sunan wanda kake so. Albarkan manzon Allah, idan layi ya zo kanka za mu yi ma bayani. Idan kuma ka bi mu ta private, to ba ka bi mu ta private ka ce mu taimaka mai maka, a'a, in ka bi ta private sai ka biya abin sadaka da ake karɓa. Wannan shine, wannan kuma ra'ayin kanmu ne muka yi, muka ce za mu yi ƴan uwa bayani saboda Allah, saboda manzon Allah. Assalamu alaikum.
Jama'a, muna muku fata alheri. Muhammadu Bello Turji, sako ne zuwa gare ka don Allah. Mu al'ummar Shinkafi, don Allah mun tuba, mun tuba, mun tuba, Bello Turji, don girman Allah. An ce an sace ke masa daga daji, an kawo Shinkafi an yanke. Kuma ka ce ba a biya shi ba za ku tada wannan sulhu. Kuma mu sulhu alheri ne gare mu don Allah Bello Turji, mu dai mun tuba don girman Allah. In dan sa insha Allah za mu sa Honorable Bello Hassan don girman Allah ko ciya mai sai sannan a maimako da abin domin mu dai zauna lahiya. Mun da san babu tsaro a ƙasa ko mun san babu zaman lahiya a yankin mu na arewacin nan ko ina ne. Amma mu dai zaman lahiya muke nema, Bello Turji, don girman Allah. Ka daga yan mata na shigowa hillani suna kawo nono Shinkafi. Muna sai su sai dussa, su sai kowa, su sai alkaki, su sai burodi, su sai kosai, duk su je cikin daji babu wata damuwa. To don Allah Bello Turji, a bar mu mu dan shana don girman Allah, a bar mu na mana ga dan sauka mu ɗimi noma mu ɗebe abin da za mu ci don girman Allah. Bello Turji, muna neman ga alfarma don Allah. Kuma akwai dan uwanmu da an ka kama, yayanmu Alhaji Muntari mai kemis from Gundumi to Sokoto, an ɗan awon gaba da shi a wata guda yanzu. Don Allah ka sa baki a sallamo mana shi don girman Allah. Muna neman wannan alfarma, Bello Turji, don girman Allah. Muna neman alfarma mu zauna lahiya don girman Allah. Mun san duk wanga shiri na Yahudawa ne, ba su son musulunci da musulmai. Shi yasa sun karaba da gudu da an musulmai. Kaga ko da an kun kashe musu a ce ana musulmai ne duk mu. Don girman Allah Bello Turji, muna neman ga al'umma don girman Allah. Daga nan Shinkafi. Kuma matasan Shinkafi sun ba da saƙon a isar da ke don Allah Turji, mun tuba, mun tuba don Allah. A zauna lahiya, ku nemi ku zo ku sai duk abin da za ku sai Shinkafi, kuma ku ƙyale mu yi noma kawai, kuma a bari mu zauna lahiya don Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi, ina ma barka da sallah. Don Allah mu zauna lahiya muna.
Kun ga irin abin da aka yi ma matasa 'yan zanga-zanga, wanda kuma wannan abin da aka yi musu ya jawo cece-kuce, inda wasu da dama suka fito suka nuna cewar lallai hakan ya yi daidai, inda kuma wasu suke gani hakan ba daidai ne ba. Idan aka ce za a yi haka don ka fito kai zanga-zanga a tilasta maka riƙe bindiga, to ana ganin cewar kamar an matsa maka, lalle dole sai kai aikin jami'an tsaro, wanda kuma ana gani idan aka samu gurɓatattu daga cikinsu za su iya guduwa da wannan bindiga, wanda kuma su zama 'yan ta'adda su zo su yaƙi mutane, tunda wannan abin su ba sun yi don Allah ne ba, a'a, an tilasta musu ne. Duk da dai shi shiga aikin jami'an tsaro ba aiki ne na laifi ba, a aiki ne wanda za ka taimaki rayuwarka kuma ka taimaki rayuwar wasu, domin su kansu jami'an tsaro kowa san cewar ba ƙaramin ƙoƙari ne suke ba, yadda za ka ga 'yan ta'adda sun zo da manyan makamai, amma kuma ka ga jami'an tsaron nan sun fita sun tunkare su, wanda za a dinga musayar wuta. Wani lokaci ma wani in ya tafi wajen wannan musayar wuta har abada ba zai dawo ba, take yanke za a iya kashe shi a wannan guri, shi ma zai iya kashe wani zai a wannan guri. Abin da ke faruwa kenan ko da wani lokaci. To amma kuma haka za ka ga da yake jami'an tsaron lalle sun sa aikin a ransu, za ka ga ba gudu ba ja da baya. Kullum haka 'yan bindigar nan za su zo a fafata da su, su ma jami'an tsaro su fita a fafata. Wannan yanzu idan aka ce yanzu kowa zai ji tsoro ba zai shiga wannan aiki na jami'an tsaro ba, to kaga ƙasan zai zamanto.
Babu tsaro, su kuma wani 'yan ta'adda abin da suke so lalle dama su zo su kama jama'a, su wulaƙanta su, su mai da su bayi, su yadda suka ga dama. To amma idan suka tabbatar cewa lalle mutane sun tashi tsaye, duk lokacin da za su kawo hari su ci mutuncin mutane, to lalle akwai jami'an tsaro irin wa'innan jajirtattu wanda su ma za su tashi tsaye su kare irin wancan harare da 'yan ta'adda za su kawo. To in Allah ya so da su kansu 'yan ta'addan za ga suna jin tsoron kawo hare-hare. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya kuna gani 'yan ta'addan nan suka kawo hari a ƙasar Mali, suka yi wannan mummunan aika-aika. Kuma tana daga cikin dalilin da yasa kenan tunda wannan babbar sallah ta zo, shugaban ƙasar lalle ya sa jami'an tsaro a yi bincike da dama da wanda zai shigo da wanda zai fita. To amma kuma wai dan an yi haka, wancan malamin addini ya fito ya nuna ma gwamnati cewar abin take ba daidai ne ba, wanda kuma yanzu shi kanshi in ba dan jami'an tsaron da suke ƙoƙari suke kare rayukan al'umma da dukiyarsu ba, ni na san shi kanshi bai sai zauna wannan ƙasar ba, ko kuma in yana ƙasar ma da tuni an kama shi an kashe shi. To kaga kowane lokaci shawarar da muke ba malaman addini shine su shiga maganar da babu ruwansu, sannan kuma idan za su ba gwamnati shawara su san menene ya kamata su faɗa. Amma bai kamata a ce shugaban ƙasa ba shi da kansa ba ka sanya aka yi samu wannan mulki ba, sannan kuma zo yana yin abin da ya kamata wanda bai saba ma doka ba, kuma ka nuna cewa kai ba daidai ne ba, wanda in kana ganin ba daidai ne ba, ai kai sai ka zo karɓi mulkin, kaga sai ka yi daidai. Abin da ya fi kamata kenan, tunda wannan mulki kana gani ya karɓa da ƙarfin ɗa ne, ba zaɓa shi aka yi ba. Balantana ka ce a zaɓa shi kai, ka fito ka wani surutun banza. Kuma ko da zaɓa shi kai, idan ka fito ka faɗa min maganganun da ba su yi mai ba, zai sa a kama ka kuma a kulle ka, ba abin da za a yi sai lokacin da ya ga dama ya sake ka. In bai ga dama ba ya baka daure a gidan yari, sai dai in ya sauka daga baya a wasu hanyoyi na shari'a a iya sakin ka. In ko ba a ga dama sakin ka ba, a baka ci gaba da zama, shi dai bai da asara ko ɗaya.